Assalamu alaikum masu sauraro. Daga Hausa 24 Channels, inda muke karanta wannan littafi mai suna A Rashin Sani, wanda Jamila Muhammad Ahmad ta wallafa. Idan masu sauraro ba su manta ba, a shirin da ya wuce mun kwana ne inda muka ji Farida ta sa hannu ta yarfe ta da wani lafiyayyen mari. Banza jaka kawai, kin san waye mai kiran har kika tsaya ta katse? To kiran ya katse, ta sa ƙafa ta hankaɗe ta. Dalla tashi ki ban waje. To a nan muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Dabba ta rintsa idonta, jin zuciyarta take tana mata wani irin ɗaci da suya. Bata san ma ta bar falon ba sai ganin ta yi a ɓangaren gefen korido a zaune tana fitar da hawaye. Duk duniya in dai akwai kalmar da ta tsana, to bai wuce wannan kalmomin ba: dabba, jaka. Kullum kalmar da take kiranta da su kenan. Ta ci kukanta ta ƙoshi, ba mai rarrashinta, ta rarrashi kanta ta share hawayenta don kar ummanta ta gane ta yi kuka, don ba ta ƙaunar abin da zai ɓata ran mahaifiyarta ko kaɗan. Gwara nata ya ɓaci sau dubu. Ta yi ɓangaren su, tana zuwa ta yi toilet, ta ɗauro alwalan magariba, can cikin ɗaki ta shiga ta ƙara bolin fanka ta tayar. Har aka yi isha'i sannan ummanta ta shigo. Indo, kin ci abincin? Na ga kin kwanta da wuri haka. Umma, sai an jima zan ci, na gaji. To Aisha kenan, ni yanzu zan ci na kwanta. Tana kallon ummanta ta ci abincin hankalinta kwance, ba wata damuwa a tare da ita. Hakan ya sa ta ji daɗi a ranta, tunda hankalin ummanta ya kwanta, kowace irin takura da tsangwama da za ta gani mai sauƙi ce in dai zai tsaya a iyakanta, ba sai an taɓa mata ummanta ba. Don ba za ta iya jurar wulaƙancin da ake mata ba a ce ana yi wa ummanta ba. Indo, tunanin me kike? Ba komai, me kika gani? Wai Umma, in tambaye ki mana, Farida za ta girme ni da yawa kuwa? A'a, ba wani shekaru ne masu yawa za ta baki ba. Don lokacin da na zo da ke gidan nan baki fi shekara 2 ba. Ita kuma Hajiya ta ce shekarar ta 5, kin ga shekara 3 ta baki kenan. Kawai dan dai ita tana da jikin girma da ƙiba, shi yasa za ki ga kamar ta baki shekaru masu yawa. Amma ba wasu shekaru masu yawa ta baki ba. Tashi ki ci abinci, kar ki kwanta ba ki ci ba. Umma na, ba yanzu ba, na fi cin abinci a kicin. To Aisha kenan, sai ki addu'a ki kwanta. Umma, wai yaushe za mu je ƙauye ki kai ni daga danginki da na babana? Ba yanzu ba Indo, sai nan gaba da sauran lokaci, ki yi haƙuri kin ji? To Umma, sai yaushe? Sai kin gama karatu, lokacin kin fito da mijin da za ki aura sai mu je. Maganar Umma ta ba ta kunya, don haka ta yi shiru ta ja mayafi ta rufe fuskarta. Ita ba za ta yi aure ta bar ummanta ba. Yau ma haka ta kasance, tun asuba ta fara aikin, kafin gari ya waye har ta gama ta shirya tsaf cikin yunifom. Ta zura sandal ɗinta ta ce, Umma na, na shirya zan tafi. A'a, ai baki karya ba, sai na dawo zan ci. A'a, ki tsaya ki karya, jiya fa baki ci abinci ba kika kwanta. To ai yau Juma'a da wuri zan dawo. To ki tafi da shi mana. Ni dai a'a, in na dawo na ci, yau fa da wuri za a tashe mu. To ai shi kenan, ban san lokacin da kika koyi gaddama ba. To Umma na, zan biya falo na ɗauki lemo ko wani abin in na je can na ci. Ai to zama da yunwa dai ba daɗi. Ta zaro 200 ta miƙa mata, ki bar 100 ma ta isa, a 50 za su kai ni na dawo a 50. Baki ci komai ba za ki tafi da 100, ki tafi da 200. Ta amsa, sai na dawo. Yau bata sha wahala sosai ba, tana fita ta samu mai adaidaita sahu, a dawowa kuma tare da su Halima suka taho, a bakin gate ɗin gidansu aka sauke ta. Tana dosar falon ta ji wani irin faɗuwar gaba, ga wani fitinannen ƙamshi da yake tashi. Tana sa kai suka yi ido biyu da Farida tana niyyar kai kofi bakin Abu Anwar, shi kuma yana ɗauke kai alamun ba zai sha ba. Jin alamun an shigo ya sa ta juyawa, wani irin haushi ya ziyarce ta, ita kuma da sauri ta yi ƙoƙarin niyyar barin falon. Ke jaka dabba, zo nan, ba kya ganin mutane kike niyyar wucewa? Ba ki gaishe su ba, ko ba a baki tarbiyyar bin na gaba da ke ba? Sha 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 kawai. Da sauri Abu Anwar ya ɗaga mata hannu, ya isa haka. Ya juya ya kalli Aisha, je ki abinki, Kin gama komai tun da kin yi sallama. Ya kwashi wayoyinsa ya ce, sai wani lokacin. Haba nawa, wai me haka? Ai na faɗa miki in dai ba za ki bar wulaƙanta mutane a gabana ba, to wallahi wata ran ma ba za ki ganni ba kwata-kwata a gidan nan. Ta ɗan zumburi baki, to ni wai me na yi? Ba ka ga abin da ta yi ba ne? Ni ban ga wani laifi da ta yi ba. To kai haƙuri don Allah kar ka tafi. Kai wallahi ka fiye saurin fushi. Ya ɗan taɓa baki ya ce, ke baki ga naki halin ba na rashin sanin darajar ɗan adam? To don abin da zai hana ban tafi ba, tunda har kika bari na tashi sai dai wani lokaci. Ta kalle sarai a ɓace ta ce, ba komai, daman ba don ni ka zo ba, hanya ce ta biyo da kai. To ni zan zo gidanku zan yi wannan weekend ɗin. Sai Allah ya kawo ki, amma kin san bana zaman gida, ko da baki ganni ba kar ki damu. Ni in ina son ganin ki zan zo har gida. Take ta bi shi da kallon takaici duk ta yanda ka so ka nuna mai ka damu da shi, shi kuma sai ya nuna bai damu da kai ba. Kafin ta ce wani abu har ya bar falon. Da sauri ta bi shi kafin ta zo har ya shiga mota. Ta yi tsaye tana kallon fitarsa, in banda tana tsananin son sa tabbas da ta haƙura da shi. Me ake da mutum mai saurin fushi da zuciya? Fushinsa ya yi yawa, abu bai kai ya kawo ba sai ya fushi. Ba kowa ba ne ya ja mata sai Aisha, kuma za ta ɗau mataki a kanta yanzu, za ta ɓata mata duk wani bajet nata. Tun kar ya bar layin su kiranta ya shigo wayarsa bai ɗauka ba kuma bai kashe wayar ba. Haka kira ya ta shigowa har sau biyar sannan ta haƙura ta koma falo. A nan ta tarar da Momi na waya, ta bi cinyarta ta kwanta har Momi ta gama wayan. Sannan ta dawo da kallonta ga Farida. Me yake faruwa na ga ranki a ɓace? Ba komai. Ke da wa kike waya? Ni da Alhaji ne. Jibi zai dawo. Don haka yanzu zan sa Aisha ta fara gyara gidan. Kira min sarkin gida. Ni fa Momi gaskiya a gajiye nake. Ki kira su a waya mana. Farida, ki rage son jiki. Wallahi saboda gidan aure dole wani abin sai kin yi da kanki zaki ga daidai. Amma son jikinki yayi yawa sosai. To Momi, yanzu laifi ne don Allah don na ce a kira shi a waya? Duk wani irin hadiman gidan nan sai an aiken. To meye amfanin su in har sai na yi wani abun ba wani abun ba ne. Ba na son nan gaba ki samu saɓani ne a gidan aurenki. Ta zumbura baki, haka kawai Momi za ki ƙara ɓata min rai akan wani ɓacin ran. Ta miƙe ta bar wajen tana gunguni. Wayar tafi da gidanka ta ɗauka ta kira ɓangaren su Aisha. Ko minti 3 ba ta yi da kiran ba ta bayyana. Aisha, ina so ki sanar da babarki. Ku haɗu ku gyara ko'ina, duk wasu saƙo da lungu a goge a gyare a share tas. Jibi Alhaji zai dawo. Wasu kayan da suka tsufa a kwashe su a canza wasu. Ya zamana kusan komai sabo ne. Zuwa gobe kuma zan sanar da ke abin da za a dafa mai. Ta ce to shi kenan, bari mu fara wasu abubuwan tun yau. Yauwa, ki sanar da sarkin gida shi ma. To ɓangaren su tai ta sanar da ummanta dawowar mai gidan. Ta ce to ai zama bai kama mu ba, dole mu zage mu gyara ko ina, Alhaji zai dawo ai. Umma, ya daɗe rabonsa da ƙasar nan, ina ga fa zai kai wajen wata 4 baya nan. Indo, ai daman can shi ba mazauni ba ne. Ni fa sai na ce miki ganina da shi bai fi sau ƙalilan ba duk daɗewa ta a gidan nan. Ke ba zan.